Warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo. Yau insha Allah, kamar yadda muka muku bayani cewa za mu ga yanda ake hacking ɗin application, kenan kai hacking ɗin application wanda yake na kuɗi ne zuwa free, kenan zuwa kyauta. Don ka yawanci application wanda ake yi yanzu duk na kuɗi ne ake yi, cewa sai ka biya za ka amfani da su, bai yiwuwa ka yi amfani da su free. Don haka muka samo muku hanya mai sauƙi wanda za ku iya hacking ɗin application ku yi amfani da shi free. Wannan application mai suna Lucky Patcher, da shi ake hacking ɗin application, ake hacking ɗin application zuwa free. Kun ga application kin gashi nan, wannan application kin shi ne ake amfani da shi. Don babu shi a cikin Play Store, saboda Play Store ba su bari ba aka ɗora shi, saboda application ne wanda ya saɓa ƙa'idojinsu. Don ko za mu ajiye link da a description. Don ka wannan application babu shi a cikin Play Store. Za ku shiga description. A cikin description za ku shiga ku sami link ɗin wannan application, sai ku yi downloading kin shi. Don ku za mu shiga Lucky Patcher. Don ku ga su application, ga su wanda suke a kan wayana, wanda suke kamar yadda kuke gani, ga su mun shigo cikin Lucky Patcher. Don ku ga su nan application kala-kala za ku gani, ga wasu nan an sa na kuɗi. Yanda za ku yi hacking ɗin application a nan ciki shine, idan kuka zo kan application da kuke so ku yi hacking ɗinsa, kuke so ku yi hacking ɗinsa zuwa free, ko kuma application ɗin nan talla ne ake muku wanda ku kuma ba kwa son tallar, za ku danna kan application ɗin. Kamar yanzu misali wannan, sai ku danna menu of patcher, amma nan abin da aka rubuta menu de patchers. Don ku za mu shiga, gashi zai nuno muku cewa create un nouveau application, kenan a ƙirƙiri sabon application. Gashi nan wurin, wannan wurin. Don ka gashi a nan za ku danna nan za ku shiga. Zai nuna muku wuri ɗaya, biyu. Don ka zai nuna muku wurare, zai nuna muku wuri zuwa biyar. Don ka menu of patcher ya dawo baya ne, create application gashi nan. Wannan idan kuna so ku fidda talla ne ko kuma wani abu, don idan kuna so ku hidda talla na Google da suke ɗora wannan wurin, shine za ku shiga ta nan wurin ku sauke application ɗin, a daina yi muku talla a ciki. Idan kuma application ɗin free ne kuke so ku yi amfani da shi, kenan ma'ana kyauta, shi kuma za ku shiga nan wurin ku yi amfani da shi. Don yanzu za mu shiga na amfani free ku ga yadda ake sauke shi. Idan kuka danna wannan na huɗu kuka shiga ya kai ku ciki, zai nuna muku wata alama ga ta nan wurin wannan. Don alamar wajen guda uku ce. Ba za ku danna ko ɗaya ba a cikinsu, sai ku danna wannan ta samar, ita ce za ku cike. Idan kuka cike sai ku danna wannan alamar. Don ka gashi alama ta ƙasa kenan. Yanzu za ya fara ƙirƙiran application ɗin zuwa na free, kenan zuwa na kyauta. Zai ɗan ɗauki lokaci, za ya kai kamar zuwa minti 1 ko 2, sabida kamar zai ƙirƙiri sabon application ne na free. Sannan muna roƙonku ga wanda ba su danna subscribe ba, ku danna subscribe idan zuwan ku ne na farko a wannan channel kin. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar like, sannan ku yi share tare da abokanku inda hali. Don ku za ku iya mana comment a ciki a kan wannan bidiyon ko wata bidiyo ma a channel kinmu a inda ba ku gane ba. Don ka muna godiya sosai da haƙurinku. Don ka gashi Wannan application ya ƙare komi, don ka ya ƙare, inda za ku danna idan ya ƙare, za ku danna a nan gurin, gashi nan Ali Umeni, sai ku danna nan. Idan kuka danna, zai gwada muku wuri biyar. Don ku nan za ku shiga désinstaller et installer. Kenan abin da ake nuhi reinstall. Kenan reinstall ɗin shi za ku yi. Za ku danna nan wurin. Za ku danna yes. Don ku gashi zai nuna muku cewa shin kuna so ne ku yi desinstalling wannan application, za ku sauke shi ne ku ƙara ɗora shi, za ku danna yes. Gashi zai yi sauke wannan application sannan ya ɗora muku nashi wanda za ku yi amfani da shi free. Don haka da wannan hanya ne za ku yi amfani wajen amfani da application na kuɗi zuwa free. Muna dai ƙara roƙonku ku danna subscribe, sannan ku danna alamar like, sannan ku danna ƙararrawa domin a sanar da ku idan muka ɗora sabon bidiyo. Tabbas muna samun goyon bayan ku, sannan kuma rashin goyon bayan ku muna samu, masha Allahu, sannu sannu, amma ku sani rashin goyon bayan ku shi ke sare mana gwiwa. Don ka muna so mu ɗora bidiyoyi da wanda na ci gaba ne, wanda vraiment kuwa suna da abin mamaki ne, amma kamar rashin samun goyon baya yana sare mana gwiwa.
Salam ‘yan uwana. Salam ‘yan uwana.
Don ku ba mu samun
Salam ‘yan uwana.
ba mu samun goyon baya. Duka abun da na yi ya tafi a banza.
Muna godiya da haƙurinku.
Wallahi. Ya tafi a banza.
Muna godiya da haƙurin da kuke yi.
Don ka gashi.
Mun san kuna ƙoƙari.
Don ka kamar yadda kuke gani, gashi wannan application ya yi install kenan, ɗaga shi kawai za ku yi. Don da wannan hanya ne za ku yi duka hacking ɗin application ɗin da kuke so, duk irin application ɗin da ke saman wayoyinku. Amma fa ku sani cewa akwai irin application da wani application ba zai iya hacking ɗinsu ba. Ko da ka yi hacking ɗinsu ka sauke sabi, wajen su fice ka shiga cikinsu za su dinga gwada ma matsala, ko ba gaskiya ba? Sabida akwai wanda za su yi irin wannan bidiyoyin sai su nuna cewa kowane irin application komi ma za ka iya shiga. To akwai application da ba za su iya hacking ba, amma za ku iya gwada da application ɗin da kuke so ku yi hacking. Tana yiwuwa wala Allah ya yi, tana yiwuwa wala Allah kuma ba za yi ba. Kar ku manta da subscribe sannan ku yi share. Insha Allahu bidiyon mu na gaba za mu ga yanda za ka dinga samun saƙonni na wata waya. Kamar yanzu misali ko budurwanka kana so ka rinƙa samun message cikin da ake yo mata ga waya, kana so ka rinƙa samun shi. Insha Allahu bidiyon mu na gaba shine zamuyi. Kamar yadda baya mun yi bidiyo yanda za ka rinƙa sauraron kiranta. Haza wassalam, mu huta lafiya.